الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan wuni na Asabat 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da takwas kenan ko tara? Takwas kenan ko? 8 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa wannan farfajiyar masallaci kusa da Sabana Bank a nan cikin birnin Sokoto, birnin Shehu, domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka da kyakkyawan cikawa. Muna godiya ga Allah, yau gashi Allah ya kawo mu wannan shine insha Allah zama na ƙarshe kamar yadda za a zo a ji. Kuma muna roƙon Allah ya sa duk abin da muka yi mun samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da an na kurakure, Allah shi gafarta mana, ya ba mu ikon gane shi da gyara shi. To, muna cikin Suratu Ibrahim, mun kwana aya ta 11, za mu tashi ta 12 insha Allah. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Na'am, wala naskinannakum al-ard.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Kamar yadda muka, na'am, kamar yadda muka kwana jiya, muna cikin magana akan wani tsarin magana da Allah yake bamu na tattaunawa da ke gudana tsakanin manzanni a dunkule, yadda suke isar da saƙo da kuma yadda mutanensu ke ba su ansa, da yadda suke musu maganganu na rashin ladabi da rashin hankali da rashin addini da rashin imani. Amma manzannin duk ba su yi hushi ba, suna mai da ansa ta mai hankali, ta mai neman a gane, ta mai jan hankali, ta mai isar da saƙon Allah da hikima da kyakkyawan wa'azi. To shine sai suka ce, sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru, sai kafiran nan dai suka ce lirusulihim, ga manzannin nasu, bayan sai musu kyakkyawan amsa, maimakon su yi ladabi sai suka ce lanukhrijannakum min ardina, lalle za mu hishe ku daga ƙasanmu. Duk wannan bayani da kuke mana, Allah ya aiko ku, ba ku da ikon ku kawo mu'jiza sai in Allah ya ce, kuma ku ga Allah kuka dogara. Duk wannan su bai taso ba gare su, tunda hujjar su ta ƙare, yanzu za su yi aikin rashin hankali. Suka ce ma manzannin, za mu ma raba ku da ƙasar gaba ɗai, ku je can gaba mu ganin ku, au la ta'udunna, ko kuma lalle ku dawo, fi millatina, cikin addinin mu. Ɗayan biyu ne, ko dai ku bar gari, ko kuma me, ku dawo cikin abin da muke yi, abin da mutanen gari ke so a haɗu da ku a yi, ko kuma tun da ku kun zama daban, ku hita daban ku ban mu. Allahu akbar.
Allahu akbar. Wannan sunna Allah kenan tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya ko da yaushe. Ba da daɗewa ba a cikin wannan yankin namu inda na fito yanzu, Naija ko, akwai wani bawan Allah cikin masu da'awa, ɗalibin ilimi ne, ya je ya yi karatu har waje ya dawo. Allah ya fahimtar da shi sunna, yana ƙoƙarin isar da saƙo, yana ƙoƙarin jin hankalin mutane, har ya samu matasa sun fara fahimta, har ya samu masallaci a gari ya fara karantarwa. Shikenan malaman gari da ba su fahimci sunna ba suka haɗa kai da mai gari, aka yi ɗauki mataki mai tsauri. Ran nan kawai aka gayyace shi, ko da ya je sai cika an cimma zauri gaba ɗaya, malaman gari an ittifaki an haɗu. Da ya zo kawai sai aka ɗauko wani goro aka bashi, wai goron sallama ne, ya bar gari kawai. Yanzu mai gari ya ce kaga masu mutanen gari duk malamai da dattijai an haɗu, ya ce duk an ittifaki, tun da ka zo da abun da ba a sani ba, ba a saba da shi ba, kawai ka bar gari ka san inda ka yi. Wannan goro da ka gani na sallama ne. Bawan Allah nan ina ganin an kai sati ko wata ana rigima, amma sanda ya zo wuri na da goron ya zo, goron na hannun shi har ya kusa bushewa. Ni ce wannan abu ne wanda yake tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wato wannan abu ne wanda yake an gaje shi, duk mai da'awa yayi me ya gaji wannan. Shi yanzu Allah ya bashi wannan daraja, irin abu gashi abin da ake cewa manzanni ne, lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Lalle za mu hishe ku daga ƙasanmu, za ku bar gari ko kuma ku dawo cikin abin da muke yi. Me ya faru ga wannan bawa Allah? To wannan duk dai mu ma mun gan shi can baya, can baya mun gan shi. Alhamdulillah, ga su mai idgami nan, ga su malam mai damma nan, ga su nan dai malamai kewaye nan da ni da yawa, daga wanda aka taɓa ɗaurewa sai wanda aka kora sai wanda aka yi kaza aka anshe wa mata sai wanda aka yi kaza, duk dai abin da ake fama da shi. Me yasa ka zo da abin da ba shi aka saba ba? Tun daga malamai sun haɗu, masu hankali gari sun haɗu, masu mulki sun haɗu, me ya kamata a yi? A bincike yaro me ya zo da shi, shin yana da hujja ko bai da shi? Yanzu inda wasu kuɗi ne ya zo da su wanda duk garin ba mai irinsu, yaya? Haba, alhamdulillah, ina ka hito? Ba ma kila bincike ina ka hito, nawa za mu samu? To saboda wannan abu ne wanda yake sunna ce ta da'awa. To saboda haka da suka yi haka, amma muka lura wa'annan mutanen da suka ce mu manzannin su haka, a matakin nan da muka kawo inda suka yi wannan maganan, an kai inda manzannin sai musu dukkan bayanin da ya kamata na hankali da lalama. An fahimta ko? In kun tuna da inda muka hito jiya, dukkan magana ta daɗi, ta hankali, ta haƙuri, manzanni sun yi me? Sun yi su, sun yi musu. Amma duka zo kuma da ƙarshe suka yi wannan magana cewa matakin da suka yanke yanzu za su kori manzanni a gari ko kuma manzanni su dawo su bi su. To yanzu cikin wannan abin wanne ne zai yiwu? Yanzu manzanni zai yiwu su aje saƙon Allah su dawo su bi mutanen gari? Yana yiwa? To saboda haka Allah ya ce fa'auha ilaihim rabbuhum, sai Allah ubangijinsu ya yi musu wahayi. Suwa? Su manzanni. Ya ce lanuhlikanna zalimin, za mu halakar da azzalumai. Saboda haka yanzu an kai matakin ƙarshe kenan. Dama shi mai da'awa in ya zo duk abin da aka yi mishi ba a son ya hushi, zai ta haƙuri, ya ta faɗin gaskiya, ya yi ta bayani. Wancan yaron da nake baku misali da shi, shi ma Allah ya taimake shi. Taruwan nan da suka yi, da aka ce mishi haka sai ya ce to ranka ya daɗe, ko ana bani dama in yi bayani? Abin da yaro ya ce kenan. Sai mai gari ya ce a to malamai kun ji, wai kun yarda ya yi bayani? Sai suka ce to yi bayani mu jiya. Yaro ya ɗauko bayani tiriyan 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 tiriyan, ce shi bai zo da wani abun da ba a sani ba, shi bai zo da tashin hankali ba. Ya ce wannan ƙungiya tamu ta Izala ba ƙungiyar tashin hankali ba ce. Ba ku ganin muna yawo ko ina malamanmu suna wa'azi? Ba ku ganin ko ina ana hudda da mu da sauran masu gari a sauran wurare? Ba ku ganin muna hudda da gwamnati a ko ina a ko ina? Inda tashin hankali muke yi a inda wuraren da muke, ai da ba a banmu ba. Saboda haka ni kun ji kun ji kun ji abin da nake karantarwa. Ɗalibai ne yara aka bani, ina karantar da su Ƙur'ani, ina karantar da su hadisi. Abin da nake ba da shawara mai gari da malamai, ku bari in kun ji na faɗi abin da bai cikin addinin musulunci, to duk abin za ku yi mani sai ku yi mani. Shi abin da yake fata kenan. To a ƙarshe dai Mai gari ya ce to malamai kun ji? Ya ce to eh, ai magana da ya faɗi haka take, amma dai Allah ya sauka. To alhamdulillahi, da yake can sama akwai shugaba, wato sarkin yankin nan namu na can yankin Bida, shugaban sarakunan jiha, alal haƙiƙa mutum ne mai son gaskiya da adalci. Irin wannan an je wurin shi, to insha Allah zai adalci. To magana ta je wurin shi kuma na fatan za ta yi kyau. Allah ƙara taimakon su, domin da irin su ake rudawa, amma yanzu kan ina, an wuce nan insha Allah. In ta yi gaji gaji daga can, sai a yi ina, sai a yi nan. Yawwa, a dawo gida, a dawo gida. Allah ya sa mu dace. Saboda haka to idan aka bi lalama da hikima, aka isar da sako, gaskiya ta bayyana, sai mutum ya ci gaba da faɗa da ita, to Allah ba zai bar shi ba. Saboda haka sai Allah ya musu wahayi, ya ce musu lanuhlikanna zalimin, za mu halakar da azzalimai. Wane ne azzalimi a nan? Shine wanda Allah ya saukar da saƙo, aka zo aka faɗa, ya yi rigima bai gane ba, aka yi mai bayani ya gane, sai ci gaba da rigima. To yanzu ya zama mi? Ya zama azzalimi. Shi ko Allah yana maganin azzalimi. Sai Allah ya ce kuma wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma lalle za mu zaunar da ku ƙasat bayan su in ba su tuba ba. Su masu hada da manzanni, masu hada da masu da'awa, dan suna da mulki, dan suna da 'ya'ya, dan suna da kuɗi, dan an san su suke faɗa a ji. To wannan wurin da suke kuri da shi, har suna ganin suke da iko, za su kori mai da'awa kira zuwa ga mai abu. To mai abun fa zai hishe su, ya halaka su, ya kawo wa'annan da yake so su zauna wurin. Ya taɓa yi ko bai taɓa yi ba? Ya sha yi. Ai ya faru ga Fir'auna ko? Da Fir'auna ya matsa ma Annabi Musa akan bai gane ba, Annabi Musa ya tsaya ya taimai bayani cikin hikima. Ku duba inda ya ce ma Annabi Musa la in ittakhadhta ilahan ghairi.
لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Ya ce ma Annabi Musa, bayan ya kure shi da hujja, sai ya ce ma Annabi Musa, kai Musa, abin da nake gaya maka, wallahi in ka yadda ka zaɓi wani Allah banda ni, ba ni ba, wallahi zan ɗaure ka. Wannan magana akwai hankali ciki? In ka yadda akwai wani Allah ba ni ba, zan ɗaure ka a mance da kai. Mai Annabi Musa ya ce mishi?
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Sai ce ran kai daɗe Fir'auna, ko da na zo maka da abin da yake hujja bayyananniya, ya kamata ka ɗaure ni? To ka ji magana da ya mishi cikin ruwan sanyi. Sai ce to kawo in gaskiya ne. Sai kawo bashi yayi, barakallahu fi, ba can za mu koma ba. Ya kawo mishi hujjoji, ya hidda hannu ya kama hasken da bai taba gani ba, ya aji sandan shi ta zama maciji. Sai ce kawai maimakon ya ƙara aminci ya yadda, sai kuma ya ce ai wannan sihiri ne, zai kawo 'yan sihiri a kara. Ya kawo 'yan sihiri aka gwada, kuma 'yan sihirin suka musulunta. Shin bai kamata Fir'auna ya sallama haka nan ba? Fir'auna ya ce kun bai yadda ba. Yanzu sai ya tattaro sojojin shi kawai a je a halaka Annabi Musa da mabiyan shi. To shine ya tafi wurin a ci musu a halaka, sai Allah ya sa su cikin ruwa, fa agraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Allah ya ce sai muka nutsar da shi cikin ruwa, da shi da duk sojojin da ke goyon bayan shi gaba ɗaya suka halaka. Yanzu ga ya ce ya ciro duk ƙarhin shi ya baro garin Misira, ga sunan cikin ruwa sun nutse. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa da shi da mutanen shi gaba ɗaya su dawo su riƙe garin. To shine abin da Allah yake ma wanda suka riƙe wato gaskiya. Wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, kuma lalle za mu zaunar da ku wannan ƙasar bayan mun gama da su, sai ku dawo ku gaje ƙasar. Wallahi duk masu da'awa akan gaskiya, in suka yi haƙuri, suka dage, suka ci gaba da tafiya bisa ga abin da Annabi ya zo da shi, wallahi sai sun gadi inda suke. Wannan alƙawali ne da Allah. Shin mun ga alama ko ba mu gani ba? Wallahi mun gani, ko muna nan muna gani. Wanda yake da inda ba ku isa ma ku shiga ba, sai ka zo ka cimma yanzu kuke riƙe da wurin. Ai je ma mun ga misali, ba sai na faɗi ba. Ku duba ku gani, ku zagaya ku gani, inda da ba mai isa mu je wurin ba, in za a kira mitin ba mai isa a kira da mu ba, amma yanzu muke kiran mitin din. To abin da ya rage mana mu yi mi? Eh, Muke kiran mita a wurin ba, kuma ana kiran mu. Akwai inda yanzu mun kai muke riƙe da wurin. Haka ne ko ba haka ba? To a da in rigima da taso, wurin wa ake zuwa? Misali, za a je wurin ciyama local government ko? To yanzu wa a ciyama a wani wuri? Wani wuri yanzu wa a sarki? Wani wuri wa an liman? To da ko ba nan ne ake zuwa ana abubuwan da ake yi ba. Me yasa aka kai ga wannan nasara? Riƙe gaskiya da haƙuri. Saboda haka shine annabi Yusuf ya gaya mutanen shi, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin. Dan haka masu da'awa, mu dage, mu riƙe gaskiya, mu yi tahiya komai akan ilimi, kuma mu ɗora 'ya'yanmu akan haka. Amma sunna Allah na nan, duk wanda kuma ya karkace shi ma za a baishe shi baya. Allah shi kare mu. Allah ya ce ga magana nan tabbatacciya, zalika, wannan sakamakon yana nan, liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron matsayina, ya girmama matsayin Allah, ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi, wa khafa wa'id, ya kuma ji tsoron narkona, hushina, sai ya tsaya yayi abin da nace yayi. Duk wanda ya tsaya akan gaskiya, Allah ya mishi alƙawalin zai bashi wannan sakamakon. To don haka duk mai son cin nasara ya yi haƙuri, duk mai cin nasara ya riƙe gaskiya. Manzo Allah ya ce innan nasara ma'as sabri wa innal faraja ma'al karɓi wa inna ma'al usri yusra. Allah ya taimake mu da haka. To sai Allah ya ce
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wastaftahu, suka nemi taimako. Su suwa? Su manzannin ko maƙiya manzannin ko duka? Magana nawa kenan? Magana uku kenan. To kowace malamai sun yi. Wato da aka yi ta gwagwarmaya har ta kai maƙiya manzanni suka ce za su kori manzannin a ƙasar, ko kuma su yi ribas, su manzannin su dawo cikin ƙaryar da ake ciki. Sai Allah ya ce manzanni su yi haƙuri, su za su ci gadon ƙasar. Kuma ba su kaɗai ba, duk wanda ya ji tsoron Allah cikin irin wannan gwagwarmaya, haka Allah zai yi mashi. To sai Allah yake ba mu labari yadda abin ya kasance. Wastaftahu, su manzannin sun nemi taimakon Allah da suka ga za a ci zarafinsu, za a kai ƙarshensu, za a kai ƙarshen haƙurinsu. Wa khaba kullu jabbarin anid, sai dukkan mai girman kai, shine jabbar, almutakabbiru an da'atillah, wanda yake bin Allah girman kai, ya gane magana Allah ce sai ya ƙibi, ya gane abun nan na Allah ne sai ya ƙibi, ya gane abun nan gaskiya ne sai ya ƙibi. Jabbar shi ko mai tsaurin kai ga gaskiya, duk yadda gaskiya ta bayyana shi ko bai iya binta. Kaga dai duk su ne. To wannan magana ta farko kenan. Wato kenan manzannin su suka nemi Allah ya taimake su, kamar yadda annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi, ya ce ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi inni maghlubun fantasir. Ko ba haka ya ce ba? Yace ya Allah, an rijaye ni, Allah ka taimake ni. Sai ko Allah ya taimake shi. Haka annabi Shu'aib ya ce rabbana ftah, ya ce annabi Shu'aib ya ce rabbi ftah, qala rabbi iftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Yace ya Allah, ka kawo taimako tsakanin ni ko tsakanina da mutanen nan namu, ka kawo mana hukunci na gaskiya, wa anta khairul fatihin, kuma Allah kai ne mafi alherin mai hukunci, mai taimako. To irin wannan neman taimako, manzanni sun yi haka da suka ga da abu da aka kai su makura, sai ko Allah ya kawo musu taimako. To sai ya zama wastaftahu da miru ya'udu ila al-mursalina, ila rusul, ko kuma wastaftahu, su kafiran sun nemi taimakon Allah, suka ce ya Allah, tsakanin mu da manzanni duk wanda abbe da gaskiya Allah ka darkake shi, wanda duk ke da gaskiya ka taimake shi. Wannan addu'a kafirai ma suna yin ta. Ga ta can ma a cikin suratul Anfal, iz qalu allahumma rabbana in kana hadha.
اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah ya ce ka tuna lokacin da suka ce ya Allah, in kana hadha huwa al-haqqa min indik, In wannan Qur'ani shine gaskiya daga gare ka, kai ka aiko Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallam, maimakon su ce Allah ya sa su gane, sai suka ce fa amdir alaina hijaratan minas sama, kai mana ruwan jahannama daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata irin azaba mai raɗaɗi mu ɗanɗana mu san cewa lalle gaskiya ce kai ka aiko shi. Kaga wasaftahu kenan, sun nemi a Allah shi kawo taimako. Kuma duk wanda ke karatun tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam, sira, akwai inda Qurayshawa suka yi wannan addu'a, suka ce Allah, duk wanda a azalimi tsakanin mu da annabi da Muhammad, Allah ka kunyata shi. Sun yi wannan addu'ar da bakin su. To saboda haka sai ya zama shine ma'anan wastaftahu, da miri ya koma ga su maƙiya manzanni mushrikai, sun nemi Allah shi hukunci ya bayyana gaskiya tsakanin su da manzannin. Da suka yi haka, wa khaba kullu jabbarin anid, sai dukkan mai girman kai mai tsaurin kai sai ya taɓe. Don haka kowanne dai ya faru. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimakon Allah, wato su manzanni sun nemi taimakon Allah lokacin da aka kai su makura. Su ma mushrikai sun nemi taimakon Allah domin sun yadda akwai Allah, amma ba su yadda da abota mai shi kaɗai ba ne. Nan ne matsalar take. Sun yadda da rububiyya, ba su yadda da uluhiyya ba. Nan ne aka samu matsala. Wai shine suke zuwa suke wannan addu'a, suka ce ya Allah, ka duba ka gani tsakaninmu da Muhammadu, wahe yanke zumunci, wahe taho mana da abin da ba mu sani ba. Allah, duk wanda ya zo da bakon abu, abin da ba a sani ba, ya raba kan jama'a, ya raba iyaye da 'ya'yansu, Allah ka kunyata shi. Wai suna ganin sun yi addu'a. Wa khaba kullu jabbarin anid. Sai Allah ya ce to ya ansa, sai an ga wanda ya raba kan jama'a, wanda ya zo ya raba ɗa wanda ya yadda abota ma Allah shi kadai, ya raba shi da uban shi, shi uban da ya ce abota ma Allah ɗaya ko biyu ko uku a yi shirka. Sai ya zo ya bayyana gaskiya, sai ɗan ya gane, shi ko uban bai gane ba, ko kuma uban ya gane sai ɗan bai gane ba, sai suka samu wannan rabuwa ta addini. Shin don Allah ya zo da raba kan jama'a? Ya raba kan jama'a? Bai raba kan jama'a ba. Me ya raba kan jama'a? Shine ya raba zumunci. Ka ce ai a daina ma iyaye da'a, a daina taimakon uwaye, a daina girmama iyaye, a daina yi musu aikin alheri, a daina gina musu wurin zama mai kyau, a daina yi musu abinci mai kyau, a yi musu walakanci, a yi musu zage su, a yi musu abin da ba daidai ba. Wannan shine. To wani mai da'awa zai zo da wannan? Ai lokacin da ake ta yi wannan kasahin ko aka ce ai yan izala ba su girmama iyaye, yan izala ba su son a girmama iyaye, ba sa girmama masu mulki, ba su girmama manya. Lokacin nan duk wannan ƙarya dai Allah ya sa ta yi me, an riga ta wuce, an gane. Ashe ba haka su yan izala suke nihi ba. Yan izala suke nihin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Nan ne kawai abin da ba a fahimce mu ba. Wato dole ka girmama iyayenka, dole ka girmama manya wanda suka girme ka, dole ka girmama shugabanninka, dole ka yi musu biyayya. In ba ka yi musu biyayya ba ma ka saba ma Allah. To amma in magana Allah ta zo, to sai shugabanni ko iyaye ko manya suka ce ba su yadda a bita ba, to nan ne fa za a tsaya a auna da magana Allah da ta manya manyan mutane wacce ce gaba. Ai kowa ya san ta Allah na gaba ko? Kowa ya san ko gaba da gabanta ko baba da baban shi. To saboda haka da baba da baban shi duk suna da Allah. Magana Allah tana gaban tasu, maganar manzon Allah tana gaban ta kowa. To nan ne ake so a tsaya a tantance. In Allah ya ce a yi, to babu wanda zai ce a bari. In Allah ya ce a bari, to ba wani mai girman da zai ce a yi. Shine ma'anan la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. To amma wayansu da ba su adalci sai su yi amfani da wannan wurin, sai su ce ai gaba ɗaya an ce ba a girmama manya. Kamar in an ce ai annabi mutum ne, in an ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, sai wani ya ce an ce annabi mutum ne kamar kowa, duk ɗaya ake da shi. Wannan ya adalci? Bai adalci ba. Idan an ce annabi mutum ne, amma Allah ya zaɓe shi, ya ba shi manzanci, ya ba shi daraja da ta fi ta kowa, shine khairul khalqi ajma'in. To in za ka yi bayani ka tsaya nan inda aka tsaya. Amma bai kamata ka zo ka ɗauki wannan magana ka ce ai an ce annabi mutum ne irin kowa, wai da mu da annabi duk ɗai.
Sai mutum ya ta kawo wasu misalai. To annabi yanzu da Allah ya bashi kaza, kai ya baka irin shi, da Allah ya bai kaza, kai ya baka irin shi. Ba haka ake nihi ba. In an ce annabi mutum ne, ba wai maganar wani bace, maganar wace? Alaramma.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ta kulka ce masu innama ana basharun, ni kawai mutum ne, mislukum, irin ku mutane, yadda Allah ya halicce ku mutane da komi na mutane, ina aure, ina haihuwa, ina rashin lafiya, ina da yan uwa, dangi uwa da dangin uba, ina kewayawa kamar yadda mutum ke kewayawa, ina kaza, ina kaza, ina buƙata irin ta dan adam. Duk abin da dan adam ke yi na halittar dan adam, ni ma ina yi. Shine ma'anar mislukum. Amma me bambancin mu? Yuha ilayya, ni ana min wahayi, amma sauran mutane da ba manzanni ba a musu wahayi. Kuma Allahn ku guda ɗaya ne. Kaga annabi mutum ne, ba Allah ba ne. Annabi mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. To don haka, amma darajojin da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓe shi akan sauran manzanni duka ma, babu wanda ya isa ya ce ai shi ma ya kai haka nan. Ai mu muka hi kowa nuna annabi ya hi kowa daraja. Insha Allah ba za a nuna muna wannan ba. Insha Allah sai dai mu taru mu gwada ma juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, ya fi kowa imani. Duk mai imani daga manzon Allah ya samu. Duk mai daraja in dai mumini ne, daga manzon Allah ya dan samu nashi ta hanyar biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka matayen shi iyayenmu ne gaba ɗaya, sahabban shi kuma shugabanninmu ne gaba ɗaya. Don haka babu wanda ke da jayayya ga daraja annabi ta fi ta kowa. Amma a ce ba mutum ba ne, nan ne kawai muke son a gyara. A ce shi ba mutum ba ne, nan ne muke son a gyara, ya saba mu Qur'ani. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce masalul ladzina kafaru. Oh, okay.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'ihi jahannam, yana wato baya gare shi ko a gaban shi. Na wannan wara, ita kalmar wara tana ɗaukar gaba, tana ɗaukan baya, tana ɗaukar abin da ya kama da haka duka. To shi wannan da aka ce wato zai sha wa khaba kullu jabbarin anid, dukkan mai girman ka mai tsaurin ka ya taɓe, sai Allah ya ci gaba da faɗin abin da ya same shi. Min wara'ihi jahannam, bayan wannan abin da yake ciki akwai wata jahannama. Nan duniya Allah ya kama shi ya halakar da shi, sannan kuma in ya je lahira akwai jahannama, shine min wara'ihi, bayan mutuwar shi kenan ko. Wa yusqa min ma'in, kuma za a shayar da shi daga wasu irin ruwa sadid, ruwan kurji masu garwaye da jini. Allah ka kare mu daga wannan bala'i. Ya tajarra'uhu.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ya tajarra'uhu, yana kwankwaɗar wannan ruwan. Wato in sun ji kishi sai su ce a ba su ruwa, sai a kawo irin wannan ruwan, kuma ga zafi, ga wari, ga kuma mugun kauri. Saboda kuma zai riƙa sha yana kwankwada, babu batun a ɗebe kishi, sai dai a ƙara bala'i, hanji su ƙone. Wa ya tihil mautu, mutuwa wala ya kada ya siguhu ko bai kusa ya haɗe shi, ma'ana babu sauƙin haɗewa ko kaɗan. Wa ya tihil maut, mutuwa na zo mishi, ma'ana dalilin mutuwa na zo mishi, min kulle makanan, ta ko'ina, gaban shi da bayan shi da saman shi da ƙasan shi mutuwa ke zuwa. Domin duk abin da ke sa a mutu cikin shi yake, bala'i sama da ƙasa, kudu da arewa, dama da hauni. Wa ma huwa bi mayyit, kun ba zai mutu ba, kamar yadda Allah ya ce thumma la yamutu fiha.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Dan wuta in ya shiga bai mutuwa ciki, kun bai rayuwa. Ga yanan shi bai mutu ba, kun bai rayu da kyau ba. Wa min wara'ihi azabun ghalis, kuma bayan wannan, baya gare shi, bayan wannan sakamako, ma'ana can gaba gare shi, wannan gaba ne, wato can gaban shi abin da yake fuskanta akwai azabun, wata irin azaba, galiz, mai kauri. In Allah ya ce abu na da kauri, Allah ya sauke, Allah ɗaya san kaurin shi.
Da kauri. Allah ka kare mu daga azabarka, Allah ka kare mu daga hushinka, Allah ka yi muna rahama, Allah ka ƙara taimakon gaskiya da masu gaskiya. Allah, jama'ar da basu gane sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ka ganar da su. Wanda basu gane tauhidi ingantacce ba, aqida sahihiya, Allah ka ganar da su cikin jama'an mu. Allah, wayanda suka gane aqida ingantacciya, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya suka riƙe, Allah ka taimake su, ka ƙara ba su haƙuri da kuma jan hankalin mutane a hankali. Allah ka haɗa kanmu akan aƙida mai kyau, ka haɗa kanmu akan ibada mai kyau ba bid'a, ka haɗa mu akan mu'amala mai kyau ba zalunci. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan tare da Alarama Idris Abdulrahman Gashuwa suka jagorance mu ga abin da muka saurara a wannan yini na yau na 26 ga watan Ramadan da muke rufe wannan karatu, sai kuma in Allah ya mana yawancin rai, Allah kai rayuwarmu. Alaga ta malam, za ka ɗan sake dawa kafin jawabai game da abin da ya shafi zakatul fitr da kuma ladabi na idi a taƙaice. Sannan za mu je ga jawabai daga shugaban malamai, shugaban wannan ƙungiya da kuma mai girma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, duk suna nan tare da mu. A ɗaukacin manyan baƙi, malamanmu, har da tawaga daga garin su Malam Adarawa, su ma suna nan tare da mu. Kusan duk wani wanda za a ce dan uwa ne a can sun yi tawaga sun zo su shaidi wannan rufe karatu daga garin su Malam Adarawa, Gumi Local Government. Allah albarkaci rayuwa. Kafin sai kan mai da abin magana ga malam ya yi muna bayanin zakar kono da ladduban idi, gidauniyar da aka sassa ta alkhairi, hidiman marayu, wani bawan Allah ya aiko da buhun shinkafa da naira 5,000. Allah shiga ta malam. Sannan wani bawan Allah, Alhaji Abdulaziz, shugaban Sunna Bonfere, ya ba da gudunmuwar 5,000. Sai wani ɗan kasuwa daga 'yan cikin 'yan kasuwa na babbar Sokoto, Tukur Mafara, shi ma ya ba da 2,000. Sai wani bawan Allah wanda ya ba da naira 500. No, masha Allah. To za ga ta malam, gabar da muke da a taƙaice shine bayanin da za ka yi na abin da ya shafi zakatul fitr da ladubban idi, sannan mu je ga jawabai.
Masha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake wannan haɗuwa ce ta malamai da shugabanni da yan uwa na ɗalibai. Wannan abu ne da aka saba ji kuma ana ji, amma ba a gajiya da ji. Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunatarwa tana amfanin mu'minai. To abu na farko, wannan kwanaki 10 da muke ciki, yau muna 26 ko? Wannan daren ma da za mu shiga shi ne daren da ya fi tsada, shi ya fi tsada gaba ɗaya, shi ne dare na 27. Wannan daren ga yanan zuwa. Kakka yadda ba a yi sallah da kai ba, kakka yadda ba ka tashi cikin shi kai ibada gagaruma ba, kuma da kwai da kwarkwata a gidanka. Ka yi ƙoƙari ka yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in daren nan ya zo, to duk gidan shi, duk wanda ka iya tashi ya sallah daren nan, sai ya tashi ya yi sallah, sai ya tada shi. Saboda haka kai ma gidanka fa, ni dai gidana fa, kowa sai ya tashi insha Allah. Saboda haka duk mai iya sallah ya tashi, wadda ma ke jinin haila ko haihuwa ta tashi ta yi azkar. Allah ya karɓa muna, kuma a roƙan muna alkhairin duniya da lahira. Ka san wani aka ce ga wurin addu'a ana karɓa, shi sai ga gehe guda ke tunani. Kada a mance da roƙon aljanna, kada a mance da roƙon lahiya da zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Abu na biyu, cikin kwanakin nan akwai zakatul fitr, zakar kono. Abinda ake ce ma ita sadaqatun tuqaddamu ba'da al-fitri min Ramadan. Wata zakka ce da ake bayarwa bayan shan ruwa ga watan Ramadan. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta ta, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar: Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri ala kulli nafsin minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkar kono akan kowace rai ta musulmi. Wannan hadisin ya taƙaita bisa ga wancan da ya ce ala kulli kaza, wane wane, babba ko ƙarami, sai ce kullu nafsin, kowace rai. Kaga kowa ya shiga, babba da ƙarami, namiji da mace, ɗa da bawa, da mai mulki da talaka, da albajiri da malami, kowa ya shiga. Wanda aka ɗora mai hitar shine mai gida, wanda ke ciyarwa, shi zai hitar ma duk wanda ke ƙarƙashin shi. In dai akwai abin da za a fitar, to wajibi ne, ta zan wajibi. Akwai lokacinta na mustahabbi, akwai lokacinta na wajibi. Lokacinta na mustahabbi shine in ya zama ran sallah, sallah sauran kwana 2 ko wuni ɗaya, to daga nan ya halatta ka hitar. Amma in aka kai wunin sallah kamin a sauko idi, to shikenan ta wajaba. Kuma duk wanda ya auri mace ko aka yi mishi haihuwa ko ya mallaki bawa kahin magariba ran sallah, to hitan mai da zakka ya wajaba, ka hitan mai da zakka. Ita matan nan da ka aura ta shiga ƙarƙashinka, za ka hitan mata. Amma in ran sallah sai bayan magariba aka ɗaura maka aure, to magana tana can gida, bata shigo gare ka ba. Kawai dai a kawo maka amarya, zakar kono tana yana tana can gida tunda magariba ta yi. Kuma ka yi ƙoƙari ka hitar kahin aje idi, kahin a yi sallah. Da an yi sallah baka bayar ba, ka yi hasara mai yawa, saboda ba a rubuta ma ka hidda zakar kono. Kai dai ka yi sadaka gama garin sadaka, ordinary, ba ta musamman ba, saboda lokacin ya wuce. Da yawan mu muna kuskure, sai mu shiru sai an dawo idi a kama hitarwa. Kuskure ne. Manzo Allah da kanshi ya ce man addaha qabla salati fa hiya sadaqatun maqbula, wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Muttafaqun alayh. Wanda da ya ba da ita kahin sallar idi, to zakka ce karɓaɓɓa. Ka ji matsayin ta ko? In ko bayan sallar idi ne, sadaka ce ga magari irin sauran sadaka. Kai dai ba a ce baka bayar ba, amma kun baka cikin masu waccan. Sannan kuma in dai kana da abin da za ka hitar da ita bayan ka hidda abincin da za ku ci kai da iyalan naka a ran sallah, abincin ran sallah kawai aka ce ka cire. Daga nan duk abin da ya hau sama ga abin da kan mallaka, to ciki ya waje baka hitar. Kakka yi na wani da ya tambaya, wai ya tambaye ni, ya kira ni a waya game da na faɗa jiya, malam, to yanzu zakan nan wai dole ne ko ba dole ba ne? Nace dole ne. To shin in mutum bai da abinci gidan shi wanda yake ci? Sai na ce kana da kuɗi? Ya ce eh, ina da kuɗi. Kaji inda Allah ya bani sa'a shi. Da na ƙyale nan, wato sai in fahimci bai da komi. Wanda ya ce bai da abinci gidan shi, wai ashe yana da kuɗi, amma abinci buhuwa a gida babu. Ila ɗan kasuwa ne, shago ake ce ne kullum a aiko, amma an ka leƙa shagon nan akwai buhuwa a sunƙe cikin jari. Ni ce to ai ta waje ba, ai ba wai sai kana da buhuwan abinci ba, in dai akwai kuɗin saye ko abin saidawa ne wanda yake kamata a sai da shi, zaka sayar. Saboda haka kamar yadda nake faɗi jiya, akwai cikin malamanmu nan Dr. Jabir mai sani mai hula, ya yi wani ƙiyasi mai kyau, ya ce zakar konon nan tahi ɗinkin sallah muhimmanci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Tahi ɗinkin sallah muhimmanci, domin ɗinkin sallah ba dole ba ne shari'a, shari'ance fa, a al'adance fa, a al'adance an mai da shi kamar dole, musamman ga yara da mata. To amma shi Allah bai wajabta shi ba. Abinda aka ce cikin suturar da Allah ya hore maka, in za ka je idi ka sa wadda tafi kyau, shikenan kayi wannan sunna. Ai ko ga manan da wanda suka yi kyau din, kuma ba kila ba ɗinkin sallah ba ne. Kowa na da ɗinki kila kala biyu aƙalla, to cikin biyun wacce ta yi kyau sai ka je da ita. Don haka in ka yi ɗinkin sallah baka hidda zakar kono baka cewa baka da hali, baka cewa baka da hali. Don haka ka fara batun zakar kono kafin ka fara batun ɗinkin sallah.
Kuma an shar'anta ta ne don ta zama tsalki ga mai azumi da azumin nashi. Tana ƙara gyaggyara maka kurakuran da ka samu na cikin azumin, na magana ko na aiki. Sannan kuma tana sa a rubuta maka lada tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala. Sannan za ta taimaka ma masu rauni su samu abin da za su ci nan, a hutashe su roƙo da tunanin zulumin mai za a ci a ran nan. Don haka tana da matuƙar muhimmanci. Sai ɓangaren idi da yake lokaci, idan mutum zai je idi, wannan sallar idi dai ita wajiba ce, ita ma zuwa idi wajiba ce. Wasu suka ce farilla kifaya, wasu suka ce a'a, bata kai farilla ba amma ta kai wajiba. Wasu suka ce a sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Amma dai kowanne yana nuna abin na da ƙarfi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mata, hadisin Ummu Adiya radiyallahu anha, ya ce mata ki je ku umarci mata duk su je idi, hadda mai haila, hadda budurwa cikakka wadda a hana ta yawo saboda kamun kai, duk su je idi. Sai ta ce to manzo Allah, wata ba ta da hijabi cikakke wanda za ta je da shi. Ya ce mai biyu ta ara ma wadda ba ta da shi. Yanzu matan mu hijabi nawa ke gare su? To su sa cikakken hijabi, yana cikin ladabin hitarsu, su je da sutura ta musulunci, su kama gefen hanya, su ƙaurace ma surutu. Idan za a je kuma a yi tahiya da kabbarbari har a je a dawo. Sannan kuma wannan sallah karama da za mu ta shan ruwa, ana son mutum ya ci abinci kamin ya fita. Kada ka je idi baka ci komi ba, ka ba wata sunna. Sunna ne ka ci abinci kamin ka fita, ko dabino ko ruwa ko tuwon sallah a ɗibo ma naka da ɗumi-ɗume shi, ka ɗan taɓa shi sannan ka wuce masallaci. Wannan sunna ce, sunna ce a fara cin abinci kamin a wuce. Shi yasa ita wannan sallah ana son a ɗan ɗaga ƙafa, a ɗan ba da lokaci mutane su shirya su zo su abin nan. A'a, waccan ce ko ita ɗin ce ko? To madalla, saboda sai ni gama waccan ce da yake ita ana son a dawo a ci abinci. Yawwa, to saboda haka kahin dai mutum ya je ya yi mi, ya yi ƙoƙari ya ci abinci. Kuma in kan je wurin dawowa ana son ka canza hanya in akwai halin canzawa, sai ka canza hanya ta dawowa. Kuma ana son a yi wanka kamin a tafi. Wannan ya zo a cikin aikin magabata, ba hadisin marfu'i daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan ana son a yi ado da abin da Allah ya hore wa mutum. To daga nan ne muka mai da shi dole, mustahabbi ne yin ado, adon kuma gwargwadon abin da Allah ya baka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan a ƙarshe ana sa a yi ma juna barka bayan an dawo idi, a yi ma juna barka, a yi ziyarci ziyarce, kuma mu kula da tarbiyyar yaranmu wanda ke aje tarbiyyar musulunci ran sallah. Kamar cewa wai ran sallah ran farin ciki ne, kamar ba doka, mata su hito da tabarrujanci, a aje a hito da gyale, budurwa cikakkiya, yarinya ta je ta kwana inda baka sani ba. Sannan yawon sallan nan asalin shi ziyara ne, ba neman kuɗi ba ne. Mu karantar da yaranmu yawon sallan nan ziyara ce, a yi ta da kyakkyawan niyya a samu lada, a sada zumunci. Kada a ɗauke ta neman kuɗi, yara su je su makale ma dangi sai an ba su, kamar mai tashi wai tashi mai kwaɗai, ni ban tashi sai an bani. Ba haka ake yawon sallah ba. A'a, ana zuwa ne don ziyara. Mu koya ma yaran mu haka, in an ba su da daɗin rai su karɓa, in ba a ba su ba kasi hushi, har su zo ma iyaye na tambaya nawa wance tabbaki, yanzu wance tsakanin na da ita abin tabbaki kenan, sai a mai da shi mi wata matsala. To da Allah mu gyara wannan, yaran mu su kama sunna da kyau tun da wuri. Hadha wallahu almuwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan, bayan abin da ya gudana na tafsir rayukan alkhairi na hidiman marayu da aka yi kira mutane suka ansa. Yanzu kuma ai muna bayani game da abin da ke gabanmu, dace da daren Lailatul Qadar cikin wayannan kwanaki, musamman wannan dare da za a shiga in an jima gobe 27. Wannan daren shine na 27, Allah sa mu dace. A sannan kuma ga magana idi, ga maganar zakatul fitr, Allah shi hore muna. Allah shiga ta mala, Allah albarkaci rayuwa. Daidai wannan gaba zan gaito shiga mai san malamai Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari, wanda da mala ya gudanar da wannan aiki haka a matakin ƙasa, a matakin jiha, ƙananan hukumomi da gunduma da kuma rassa, duk wannan aiki ke gudana. Duk dai malamai su ne ke wannan aiki. Da wannan gaba nake gabata shiga masa malamai Sheikh Umar Umar Mai Dama Shagari, Wanda abin da ya kamata in faɗa shine, kafin ƙungiya ta shigo ga mana posting na malamai na ƙasa, alal hakika wannan bawa Malam Umar Mai Dama Shagari shine a wannan majalisin muke tafsiri da shi. Imam ne, Allah shiga ta malam, shine jagorancin tafsir kafin zuwan Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Farfesa Sal Abdullahi Pakistan, da Malam Abubakar Umar Jiga, sannan kuma yanzu Malam Ali Muhammad Sani Adarawa. Algata malam, Allah ya rayuwa albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'an musulmi da na halarci wannan wuri, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, rana 26 ga watan Ramadan, ranar da za a rufe wannan karatu a matakin jiha baki ɗaya, shekarar hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442. Gashi yau Allah ya nuna mana ƙarshe, za a rufe wannan karatu a matakin jiha gaba ɗaya. Kamar yadda ni faɗa tun farko, a wannan shekara Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tantancewa da malamai masu gudanar da tafsiri tare da alarammominsu, wato majalisa wadda za a gudanar da tafsirai a wannan jiha 413. Duk da gibin da an ka samu a wani yanki, a wasu yankuna, inda wasu garuruwa Allah bai ƙaddarci a gudanar da wannan ba, to ba su shigo ciki ba bayan dai tantance su saboda rashin tsaro a wasu ƙananan hukumomi. To gashi alhamdulillahi yau mun kai ƙarshe, muna roƙon Allah ya karɓan muna. Ina addu'a alkhairi da kuma godiya ga shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Balalau da majalisarsa na tantancewa da tunane na turo muna waɗannan malamai a jihar Sokoto, Malam Aliyu Sani Adarawa, shugaban majalisar malamai na jihar Neja, da kuma Alaramma wato Idris Abdurrahman Gashuwa. Hakika waɗannan malamai malamai ne ma'arufai a cikin Najeriya, kuma ba nan ne farkon aikinsu ba, sun yi a jihohi daban-daban da kuma ƙasashe daban-daban. Malam Aliyu wato abokin karatu ne wanda mun san juna tuni, da mu da su Mai Idigami, su Liman, su Silami, duk dai an yi gwagwarmaya ta makarantu tare. Allah ya saka da alkhairi. To ko waɗannan su malaman da aka turo muna sun hita hau waje an yi da su. Malam dai jamhuriyar Nijar ma an taɓa tura shi. Jiya Malam Jabir da ya zo jan tafsiri da daddare ya ce ai ya haɗu da alaramma wato Idris Abdurrahman Gashuwa, an taɓa tura su har Ghana su yo da'awa, sun yi kwanaki can. Saboda haka malaman dai alhamdulillah, Allah saka musu da alkhairi. Kuma karatu wato gaskiya alhamdulillahi muna saurare kuma mun samu bayanai ko ina, karatu ya yi kyau, ana kwatanta bisa ga Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah saka musu da alkhairi. Sannan a ƙarshe wato ina ƙara godiya ga 'yan uwana masu tafsiri, irin haɗin kan da sun ka bamu. Kusan mallaman ga da gani nan gaba gare mu da waɗanda ga sunan baya, kowaninsu yana da majalisa da yake gudanar da tafsiri. Mai Idigami sai ya yo nashi, Malam Abubakar Umar Marafa Silami shi ma sai ya yi nashi, Liman sai ya yi nashi, ga Abdurrahman Sani Mai Tawul, ga na'ibi can wato a Hanafi, da sauran dai mallamai na nan cikin gari, amma kowa bai sa nashi sadda malam kai ba. Kaga wannan haɗin kai na, sai sun gama, wani ya yi da daddare, wani kuma ya yi ƙarhe 2, Wani kuma ya yi uku zuwa huɗu don dai ga a samu abin nan, don a samu haɗin kai. Wannan malamai sun ci mu yi musu addu'a ko mu yi musu godiya ga wannan haɗin kai da suka bamu. Ka bar taka majalisa ka taho don ɗaya a samu ci gaba. Allah ya saka muna da alkhairi. Sannan kuma a ƙarshe, 'yan agaji, wannan aiki bai tafiya sai tare da nasu gudunmawa. To gaskiya su ma sun ba mu haɗin kai. Kusan wani ma ya tare daga gidansu ya taho, yana nan sakatariya nan ya hakwana, sai dai gobe ya koma ko da rana. Wasu daga cikinsu duk haka suke. Tun cikin rana ga tun ƙarfe 2:30 zuwa 3 za a ga sun hau motoci sun taso don su ga komi ya daidai. Sun ci a yi musu addu'a alkhairi. Kuma kun san abin ban shawa, duk yunifon ga nasu da mu da ku gani, aikin Izala bai da albashi. Kowa ko ha gani, sai dai Allah ya kawo wata falala ta addu'a, to alhamdulillah, amma babu albashi. In kai shugaban ƙungiya hake ko shugaban mallamai ko dan agaji, babu wani abu da za a ce sakatariya ana yanka ma, illa admin sakatari. Admin sakatari wanda shi yana nan dare da rana, duk takardar da ta to shi ɗaya adda wani abu, amma kowa yana yi hisabilillahi. Da fatan Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sannan akwai manya-manyan mutane na gwamnati da manyan mallamai, su zan basu da shugaba ya taho yi godiya gare su. Jama'a, shugabannin wannan majalisa, yau kusan shekara 20 da wani abu muna tafsiri a nan, tun lokacin da Allah ya kaddace muka buɗa. To ba mu taɓa samun wata cikas ko wani abu ba ga waɗanda Allah ya sa su ne shugaban wannan masallaci, dattijai na waton kuma waton bayan Allah, dattijai 'yan kasuwa waɗanda Allah ya aje a nan, waton kullun suna maraba da lalura, kuma kamin mu taho sun ba da nasu gudunmawa. Saboda haka limami wannan masallaci da sarkin hausarki wanda annan da muƙarabai ne, duk muna godiya ga irin haɗin kan da kuka ba mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan da 'yan jarida masu watsawa, Allah ya biya ku. Don haka malam, mu ne ma fata alkhairi, yadda Allah ya kawo ku na lahiya, Allah ya maishe ku lahiya, kuma baɗi muna bara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Imam Umar Mai Damma Shagari kenan ya gabatar da nasa jawabi ga irin hidimomi da malamai ke yi saboda bunƙasa ilimi, tafsir da sauran al'amura na da'awa. Allah albarkaci rayuwa. A daidai wannan gaba kuma, wannan ƙungiya tana da shugabanni. Cikin shugabannin akwai shugaba reshen jihar Sokoto na wannan ƙungiya, daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi, gundumomi har zuwa karkara, shine Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, wanda kamar da kamar malamai ɗauko bayani hidima da ayyukan ƙungiya, to shi da ke yake jagora, shi ma yana da abin da zai ambata tun daga ƙasa har zuwa jiha, abin da ake da hidimar da ake da wanda ake da sudan da ke ba da gudunmawa. Daidai wannan gaba nake gayyatar shugaban wannan ƙungiya reshen jihar Sokoto, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya zo ya gabatar da nasa jawabi. Shugaban ƙungiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusa in ce sakatare, dan bayanin da zane ba wani dogon bayani ba ne. Domin me? Domin abubuwan da ya kamata ya ambata, shugaban majalisar malamai ya ambace su. Illa dai abin da zane yi, in ƙara jaddada godiya ta ga gwamnatin jihar Sokoto. Ba shakka duk wata nasara da wannan ƙungiya ta samu na shirye-shiryenta wanda ta kai ga shekara, muna da tsare-tsare sun kai takwas. To tafsirin azumi yana ɗaya daga cikin tsare-tsaren nan guda takwas. To tsare-tsaren nan da muka yi ga shekara gaba ɗaya, gwargwadon abin da duk hidimar da ya kamata ƙungiya ta yi a shekara, to gwamnatin jihar Sokoto ta ba wannan ƙungiya shi. Kuma dukan muna shaida muke don ban gabatar da asusun neman taimako kuɗi ƙasa, gwamnatin jihar Sokoto ta ba wannan ƙungiya miliyan 16 ƙasa an ka ba musu ba bashi.
Mataimakin gwamna ya bai da nashi taimako miliyan 1. Sauran bayan Allah, 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma'aikata sun ka biyo da nasu taimako. Don haka ba shakka kwamishina na addinin Musulunci yana zamna a wannan wurin, shaida ne, su sun ka kaddamar da waɗannan kuɗi da shi da mataimakin gwamna. Don haka duk wata nasara da za a samu a wannan tahiya ta wannan ƙungiya a wannan shekara da wadda aka sa ran a samu, insha Allahu gwamnatin jihar Sokoto ta tanadi na tahiyar da al'amuran wannan ƙungiya. Sannan ƙarin kiran da za ni a nan ga shugabannin ƙananan hukumomi, idan za mu neman taimako na shekara, kowace local government muna ɗora mata tallafi a wannan ƙungiya ta jiha. To kuma alhamdulillahi ba wata local government wadda bata tallafa mu wannan ƙungiya ba. Kuma waɗanda mun kai neman taimako da su sun ka shaidi wannan taimako, sun tabbatar da haka. Kowace local government ta kawo nata tallafi a wannan ƙungiya na hidimominta na wannan shekara. Don haka a taƙaice muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin nasarorin da ya bamu da kuma ainihin kawo mu wannan rana ɗin, kawo mu wannan rana ta ruhe wannan karatu muna lahiya lau, kuma har a yi tafsirin ga lami lahiya, ba wani ɗan agaji ko wani mai saurare wanda an haka mana cewa ga wata matsala ta same shi wurin karatun nan, ko nan da marece ko kuma can da daddare. To muna wa Allah Subhanahu Wata'ala godiya ga irin wannan kariya da ya bamu ta waɗanga hidimomi da mun ka gabatar kwana 26, ba wata matsala wadda mun ka samu lokacin wannan karatu. Nasara ce wadda Allah ya bamu, kuma muna godiya. Kamar yadda shugaban malamai ya ambata, uwar ƙungiya ta ƙasa ba shakka ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau, to abin a yaba ne. Domin me? Domin ina tabbata ma jama'ar jihar Sokoto cewa postin ɗin jihar Sokoto yana ɗaya daga cikin da ya kawo tsaiko ga a yadda postin na ƙasa baki ɗaya, saboda Sokoto sun san abin da a Sokoto dole a tsaya a samu mallami wanda Allah ya ba lahiya. Don kusa in ce duk Najeriya ba wata jiha wadda aka tafsiri biyu, sai dai wasu su yi na dare ba su yin na marece, ko su yi na marece ba su yin na dare, amma mu mu yi da daddare, mu yi da marece. To idan malami ko alaramma ba masu lahiya ba ne, ba su iya wannan aiki. Irin wanga lokaci da muke ciki, duk wani mai azumi yana neman shi sami inda ya zauna. To a ce malaman ga za su zo su zamna, mallan alaramma na jan Ƙur'ani, mallan shi na fasara, ga azumi, baki ya bushe, makoshi babu miyau, wallahi sai mai lahiya wanga aiki. Don haka alhamdulillahi muna godiya ga uwar ƙungiya ta ƙasa, sanin irin ɗawainiyarmu ta bambanta da sauran wasu jihohi. To duk wani malami da za a kawo mana da alarama, to za a tantance lafiyarsu da ƙoƙarinsu, sannan a turo mana su a wannan jiha tamu. Don haka mallam muna godiya, alarama muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah cikin iko ne ya kaddaci karance-karancen da an kai kwana 28, Allah ya ba ku lafiya, ya ba ku 26, ya ba ku lafiya da basira da nasara, an yi lahiya, kuma insha Allah za a gama lahiya. Da fatar Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ibadodin da mun kai, Ubangiji Allah shi karɓar mana. Sannan matasa, matasa, ƙalubalenku, kada sallah ta wuce ka koma sharholiyar da kake yi da ba azumi, ka ka ci gaba da yadda ai yankan hujja da kai. Ka zo wurin tafsiri, ka ji abin da Allah ya ce, ka ji abin da Annabi ya ce. Akwai hani da tsoratarsuwa, akwai aikatawa wadda Allah ya ɗora ma ka jiya. Idan ka tahi ka yi son ranka, Malaman ga sun yankan hujja da kai. Don haka mu tsoraci Allah, mu tsaya abin da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu riƙe shi har lokacin da Allah ya yi nashi iko a kanmu. Da fatar Ubangiji Allah shi karɓi ibadodinmu. To jama'a, ai na yi godiya gare su. Sai dai an ce in ƙara godiya ga jama'a da sun ka bai da gudunmawa. Ai na ce duk jama'a ba Allah sun ka taimaka, muna godiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Sannan bayan Allah da sun ka ba mu goyon bayan nan, ba dare ba rana suna barin lalurorinsu suna ta wa saurari wannan majalisi namu. Ubangiji Allah shi biya mu baki ɗaya, Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya, Allah shi kai wannan abubuwa da mun ka je a cikin mizanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo kenan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatus Sunna reshen jihar Sokoto. Muka ji jawabansa na yabo da jinjina tare da godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda Allah ya sa a jere daga yini na farko har zuwa yini na yau. In kun lura, wasu shekaru mukan samu matsala hadari ta ruwan sama, ko ba a yi da maraice ba, ko ba a yi da dare ba. Muna ƙauna Allah ya ba mu damana mai albarka. Amma kun ga dai wannan Ramadanan an jero har inda ake. Allah albarkaci rayuwa. To daidai wannan gaba kuma, kafin malam ya rufe da nashi jawabi, muna da babban bako tare da mu, mai girma kwamishinan lamuran addini, ma'aikatan lamuran addini ta jihar Sokoto, wanda shine idon gwamnati a nan. Kamar yadda muka ji, ba a nan ɗaya ba, da yawa kana jin tafsirai sai ka ji gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki nauyi, gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki nauyi. Haka gwamnati ce kuma ma'aikata? To, a to duk dai duk guda ne. To daidai wannan gaba ina gayyata mai girma kwamishinan ma'aikatan lamuran addini, Alhaji Abdullahi Mai Gondo Marafan Waziri, ya zo albarkaci wannan taro da jawabin da zai ambata insha Allah. Mai girma kwamishina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mai girma babban malaminmu da sauran manyan malamai gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma gwamnan jihar Sokoto ya umarce ni in zo in wakilce shi a wannan wuri mai albarka. Kamar wadda shugaba Malam Muhammad Awal Romai faɗa, kusan duk abin da ya kamata in faɗi ya faɗe shi bisa ga ayyuka waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ke yi ga wannan ƙungiya tamu da sauran dukkanin ƙungiyoyin addinin Musulunci. Wannan taimako da gwamnati ka bai ba yau aka fara ba, sai ba ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, kuma ina fatar ya kai har gobe da jibi da wata jibi in Allah yadda. Mai girma gwamna, da wannan ƙungiya ta gefen Kaduna da ta gefen Jos, ba wata shekarar da mai girma gwamna bai ba da miliyan 15 ga kowane section ba domin faɗaɗa ayyuka na addinin Musulunci. Kuma mai girma gwamna ya ce in ba da sanarwar zai ci gaba da wannan insha Allah, da kuma wasu ayyuka waɗanda suka faɗo waɗanda ba su ko cikin wannan tsari. Kuma da ya samu labarin wannan, ya koma izo ni yanzu da gudunmawa ta miliyan 1 in kaɗa shi cikin asusun marayu domin kada a hishe shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Masha Allah, barakallah. Mun ji cikin ayyukan alkhairi da wannan ƙungiya ke yi, musamman a cikin wannan wata na Ramadana da ake gudanar hidimar marayu. A bari yi ta ƙarara, mu ne asali, mu muka fara. Yanzu kuma alkhairi ya isa har wasu sun runguma ana faɗaɗawa. To Allah albarkaci rayuwa, Allah saka mana da alkhairi. Fatan mu dai mu zamo 'yan aljanna insha Allahu. Daidai wannan gaba, alaga ta malam, Allah cikin ikonsa ya kaddare a wannan shekara kai ne a birnin Sokoto. Allah ya yadda muna tun daga farkon wannan wata har zuwa inda ake a yau, kai ne ka jagoranci wannan tafsiri.
Kamar da na ambata, inda aka hito in nan da marece in an goro wani mukan samu matsala ta hadari, ruwa, sai a ɗaga karatu. Ko da mun kai ga dakatawa, akan samu kwanakin da muka tsallaka ko muka tsallake. To amma wannan shekara da Anguwar Rogo da Sabana kwanakin sun zo jere, kuma malam duk dai ka ɗauka da marece da dare, da dare da marece. Kafin zuwanka a nan ka zagaya wasu jihohi inda ka tafi wannan aiki, har da jamhuriyar Nijar. To a yanzu ga ka a birnin Sokoto. Wannan dama da ka samu har zuwa yau da ake kammala wannan aiki, Allah shiga ta malam, yanzu muna sauraren jawabinka wanda yake shine kammalawa ga rufe wannan tafsir insha Allah. Na'am.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، وبعد. Uwa, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Gaskiya ina cike da farin ciki da ganin wannan haɗuwa yadda muka fara kaman jiya, gashi yau Allah ya kawo ƙarshe. Allah ya sa kun ba ƙarshe kenan ba, muna da sauran kwanaki da za mu ci gaba da wannan aiki, ya sa kuma ya zama guzurinmu na makoma. Abu na farko, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta ni kasancewa ta musulmi kuma cikin aikin addinin musulunci, kuma cikin sha'anin karantarwa kuma bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin godiya ne, Allah shi ƙara mana. Abu na biyu, ina godiya ga su shugabannin ƙungiya tamu ta ƙasa da suka turo ni in wakilce su a cikin wannan aiki, ba don wani matsayi gare ni ba, sai don kawai abu ne yadda ya kama aka kuma ɗora a kaina kuma na yi biyayya. Ina fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Wannan jagoranci da suke yi, shugaba Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau da 'yan majalisarsa, da shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da 'yan majalisarsa, majalisar malamai, da shi daraktan agaji Injiniya Mustapha Imamu Sitti da 'yan majalisarsa, da kwamitin tafsiri na ƙasa ƙarƙashin Sautin Sunna a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, da sauran abokan aiki, Allah ya rubuta musu cikin mizani. Wannan aiki da suke ba ƙarami ba ne, raba malamai a cikin Najeriya har zuwa waje makwauta, wanda an raba mutane wajen sama da 700 a cikin wannan yankuna. Saboda haka gaskiya ya cancanci mu yi musu godiya ta musamman da addu'a Allah ya ƙara musu jagoranci. Kuma mu da aka ɗora mu a cikin wannan aiki, Allah ƙara taimakon mu akan wannan aiki. Abu na uku, wato wannan jiha, dole ne in godiya ga shugabanninmu na wannan jiha, tun daga shi shugaban jiha Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, sai dai gashi ban je Romo ba, insha Allah zan je Romo yawa, da kuma shi shugaban malamai Malam Umar Mai Damma Shagari. Shagari kan hanyar mu ce, amma akwai buƙatar mu dan biya mu ga gidan malam a can, mun dai ga gidansu a nan. Sannan kuma daraktan agaji Malam Muhammad, mai sunan Muhammad Isa, Muhammad Musa, Muhammad Ibn Musa, yawa, Ilela, da kuma abokan aiki duka rundunar agaji, da sakatarori na wannan majalisu guda uku, da dukkan abokan aiki, yana ce muku Allah ya saka muku da alkhairi. A gaskiya na ji daɗin mu'amala da ku da kuma haɗuwa da ku. Ina fatan Allah shi ƙara mana haɗin kai, ya ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana zumunci da sadaukar da kai a cikin wannan aiki. Kamar yadda sakatare ya gabatar, wannan aiki ba albashi ke akwai ba, in ajariya illa ala Allah. Awo shugaban malamai ne ya bayani ko? To saboda haka wannan aiki aiki ne da yake buƙatar a jajirce, a yi haƙuri, a haɗa kai. Haɗa kai na cikin alama ahalus sunna. Haɗa kai shi kanshi yana cikin alama ta ahalus sunna. Al-ittifaqu laysa al-iftiraq.
Allah ka haɗa kanmu ga sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ikhlasi da husnul mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan cewa an turo ni wannan birnin Sokoto, abu na farko a gaskiya ni ɗalibi ne mai neman ilimi nake har yanzu. Ko an ga hurhura kuma ba wata tsufa ce irin haka nan ba. Har yanzu in ga hanya kurɗawa zan je in je neman ilimi. Saboda haka kuma nan ma da na zo neman ilimi nake yi, domin na ƙaru sosai ta hanyar malaman nan da muke haɗuwa da su masu sauraro. Kuna jin wata rana in lalabo wani abu sai a ƙara mini a tadda ni, kaga na ƙaru. Sannan kuma ina sauraron rediyo, wayanda ban je karatun nasu ba ni ma ina jin karatun da suke yi. Kuma na ji karatu na kowa gwargwado daban-daban, da na nan gidan da na can gidan da na maƙwabta, don na ji. Ina fata kuma Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah shi ƙara mana buɗi da basira. Alal haƙiƙa wannan gari na Sokoto kuma ba baƙona ba ne. Ni na zauna a nan karatu shekara 5 jere da juna ba yankewa ina karatu. Saboda haka da yawa malaman nan duk abokan aiki na ne, kamar yadda shugaban malamai ya yi bayani. Kuma na kai ziyara ga waɗansu daga cikin malaman, kuma na ziyarci har masarautar mai alfarma sarkin musulmi, kuma na ji daɗin zuwa wurin nan. Muna fatan Allah shi ƙara masa jagoranci, Allah ya sa kuma a gama lafiya. Na halarci Farfesa a Sheikh Mansur Ibrahim da kuma Dr. Muhammad Jabir Muhammad Sani mai hula, wanda jiya ma ya halarci rufe tafsirin namu na dare. Allah ya saka musu da alkhairi, wanda muna karuwa da karatun su wurare daban-daban. Na kuma ziyarci malaminmu Malam Muhammad Bello Yabo, shi ma mun ziyarce shi, muna fatan Allah shi ƙara muna haɗin kai da juna. Da kuma Malam Abubakar Jabir Farfaro, Malam Abubakar Jibrin, yawwa, da sauran malamai wayanda dai ko ba mu halarce su ba dai muna tare da su. Kada a ga kamar wanda ba mu je ba ba mu tare da shi, a'a, duk muna tare da kowa bisa ga kitabu wa sunna. Muna tare da kowa akan kitabu wa sunna. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda shugaba ya godiya ga wannan ƙoƙari na gwamnatin jiha, ni ma ina ƙara jaddada godiyarmu har zuwa ƙungiya ta ƙasa akan wannan himma da gwamnatin jihar Sokoto take yi, ba ma ta yi ba, take yi. Gaskiya na daɗe ina jin wannan ƙoƙari wanda wasu jihohi ba samu haka ba. Gaskiya ku ƙara godiya da kuma ƙara jajircewa akan wannan dama da kuka samu. Ku gode ma Allah, sannan ku gode ma gwamnatin jihar Sokoto, kuma Allah ya ƙara ɗaure zumunci da ci gaba da wannan ƙoƙari. Su kuma Allah ya ɗora su akan adalci da kyakkyawan jagoranci, ya musu jagoranci, ya shige musu gaba. Abinda duk suke iyawa Allah ya taimake su, wanda ba su iyawa Allah ya iya masu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa muna wannan ibadoji namu cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. To a ƙarshe mutanen Sokoto gaba ɗai ina godiya, na gode, na gode, na gode. Na ji daɗin zama tare da ku, kuma ina fatan Allah shi ƙara zumuncin mu, ya ƙara kuma wato haɗa kan mu insha Allah. Saboda haka wannan 'yan agaji namu kamar yadda aka yi bayani, musamman kuma 'yan jaridan nan namu masu yaɗa wannan karatu, gaskiya su aikin nasu wato ba ƙaramin jari ba ne, saboda abin da aka yi nan wuri guda amma sai su yaɗa shi ya haɗe duniya gaba ɗaya. To wannan su ma ina musu wasiya su ji tsoron Allah, su ci gaba da yi, kuma su kyautata niyya. Da'awa kuke yi, Allah kuma ya ba ku dawa ƙara ƙarfin cin wannan ci gaba da wannan da'awa, domin shugabanmu ya ce da'awa sai da dawa, in babu dawa sai a shiga dawa, in kuma aka shiga sai a dawa, ko da aka shiga a dawa sai a yi dawa, in aka yi dawa ba a dawowa. To Allah shi ba mu dawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna addu'a wannan matsaloli da muke cikin su na tsaro, Allah ka tausaya mana ka yaye muna. Ina kira ga gwamnatin mu tun daga ta ƙasa su ji tsoron Allah, su sa ido mai sojoji ke ciki. Kada a ɗaga ma wani ƙafa ko a kau da kai ga wani abin da zai cuci ƙasa gaba ɗaya. Gaskiya Allah zai tambaye su jinin mutane da dukiyarsu. A ce cikin wannan wata na Ramadan a zo a cimma mutane a kasuwa sun tara ɗan abin da za su yi harakar sallah, shanu a kwashe, A je gida-gida har da kaji a kwashe, kuma a ɗauki mutane, kuma a kashe mutane, duk cikin watan Ramadan, kuma cikin 10 na ƙarshe, lokacin neman albarka. Wannan tsiya suke jama kansu da ƙasar baki ɗaya. Don haka wajibi ne gwamnati ta hito ta yi iyakan nata. Mu kuma talakawa duka ina kira mu, mu ji tsoron Allah, mu gyara matsalolinmu, mu gyara kurakuranmu, mu tuban mu Allah daga laifukanmu, ko mun samu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tausaya mana, ya yaye mana wannan bala'i. Ina fatan Allah ka albarkace mu, Allah ka albarkaci mutanen Sokoto, ka albarkaci kasuwancinsu, ka albarkaci iyalinsu, ka albarkaci dukkan abubuwan da suka sanya gaba na alheri, ka ba su taimakonsa. Allah, alheri wanda muka sani, Allah ka ƙara mana shi, wanda ba mu sani ba, Allah ka ba mu. Allahumma inna nas'aluka min alkhair kullihi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi mimma sta'adhaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina ce muku astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa kenan, wanda ya jagoranci wannan assignment na tafsir a birnin Sokoto, albarkaci rayuwa. Daidai wannan gaba Alarama zai rufe muna da addu'a.
Da Allah na dan manta, akwai wani cikin ɗaliban wannan gari na Sokoto wanda yana can Sudan. Mun taɓa karatu da shi cikin alarmominmu na ƙasa, Malam Uzairu Bello Aliyu. A gaskiya wannan yaro Sokoto a riƙe shi da muhimmanci, jari ne sosai ga wannan gari, ga wannan ƙasa tamu. Gaskiya na yi karatu da shi sosai, kuma na ji daɗin karatun shi, ina kuma jin daɗin habban su ma rabuwa da shi ba. Saboda haka muna fatan Allah shi ƙara ma ilimin albarka, da kuma wanda ya kama mana shi ya tura shi can, shi ne wa in faɗe shi koko dai? A ashe kun sani, Farfesa Mansur Ibrahim. Allah ya ƙara mashi wannan zurfin tunani. Irin wannan taimaka musu ba ƙaramin jari ba ne gare ka da addinin Musulunci. To kuma akwai ire-irensu da yawa ko ina. Allah ya ƙara musu albarka, Allah mai da shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Lokaci ya tafi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To Allah ya muna yawancin rai.